Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Suleiman Usman Gazawa TV YouTube channel. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar da kuka sani, a yau muna 13 ga watan Fabrairu, miladiya tana da shekara 2023. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar da kuka sani, a cikin wannan tasha ta kuma albarka ta Gazawa TV muna kawo muku shirye-shiryen masu ƙayatarwa a cikin wannan tasha. Shirin namu na wannan mako shiri ne wanda muna saba gabatar da shi a kowane mako ko kuma in ce a kowane lokaci. Shiri ne wanda ya shahi abin da ya shafi muhimmancin takardu dangance da matasanmu 'yan ƙasashenmu na Nijar, ko in ce 'yan ƙasanmu na Nijar. Mafi akasari za ka samu sau tari da dama za ka zo ka tarar matasanmu mutum ya kai manzalin da ya kamata a ce ya ɗauki takarda ta ƙasa ta misali ko da abin da ya shafi carte d'identité ko wani fasfor. Misali ma fasfor ma shi ka ajiye shi dabra, saboda mafi akasari matasanmu na Nijar ba su damu da ɗaukar fasfor ba, tunda sai ka zo ka tarar mafi akasari ba su wuce ka samu kashi 35 zuwa 40 cikin 100 wanda ke ɗaukar fasfor suka san muhimmancinsa. Duk da fasfor takarda ce mai muhimmanci wadda duk ƙasar da ka shiga idan ka nuna wannan takarda ta fasfor an san muhimmancin wannan takarda. To zan komo in sha hankalin matasan mu dangance da abin da ya shafi wannan takarda ta carte ko kuma in ce abin da ya shafi carte de consulat national. Kasancewar matasan mu da dama akwai wanda ke haihuwar sahara su saka ƙasar da ta Libya wurin neman halalin su, amma sau tari da dama wasu ba su damu da su ɗauki takarda ta carte d'identité ba. To idan ma Allah ya sa ka zo ba tare ka zo da takarda ta carte d'identité ba, yana da shawa ka garzaya ka zo a amsar ka jakadar ƙasar kuwa da ke cikin wannan ƙasa ta Libya, ka samu kai ƙoƙarin da za ka yi ka ɗauki ɗan fotuna guda biyu ka zo ka kai ka samu kai consulat, carte de consulat. Domin wannan takarda ta consulat tana da muhimmanci a cikin wannan ƙasa da muke ciki ta Libya, wanda yake kasance takarda ce wadda kun kuka yi la'akari akwai rubutun Faransanci kuma akwai tarjama ta Arabi daga rubuce. Kenan kaga su Laraban ga ba su saba ko kuma in ce ba su san abin da ake ce ma yaren Turanci na Faransai ba, tunda su ba karantun Faransai sun kai ba. Mafi akasari karatunsu bakin Larabci ne sai Ingilishi suke taɓa, ko shi ma Ingilishi ba dukansu ba. To ka gani. Amma da yake kaga ita wannan takarda ta consulat tana da muhimmanci saboda akwai rubutun Arabi gare ta. Da zaran ko da ka samu misali amma asha ma kamu, tunda sau tari da dama yanzu akwai nan matsalolin da za a samu na dangance da mota ta kaɓe ka ko ba ka da lafiya, wallahi za ka zo ka tarar idan ma asibiti aka kai ka in ba ka da takarda ba za su kama ka ba su yi maka magani. Ko da an baka magani in ba ka da takarda ana so a sake ka, ya za a yi a sake ka in ma saki ya kamu za a sakin ka. Misali kuma akwai waɗanda ake kama ta neman halalinsu ko za abin da ya shafi mahattana ko a kama ka ga hanya, irin ikunan ga wanda su in sun kama ba su kai ka lalan huri wancan babban huri. To kaga sau tari da dama abin da za a fara tambaya, tambayar takardar ka ta za a yi. Tunda ko da kana da wani balarabe wanda zai shige maka gaba, dole na da takardar tana da tashi zo shi gwadi kai ina buƙatar ma'aikaci na wane kaza domin a hiddo mishi. To idan baka da ita fa? Tunda a hirar gar nake muku a mako wanga ma da ya gabata, wallahi summa tallahi akwai wani bawan Allah ɗan Nijar ne wanda yana yanke inzara aikin mazar shi ke. Ina ganin ga hanya ne mota ta kaɓe shi, abin da ya samu hatsari, aka zo aka kai shi likita ya karye ga ƙafa aka ɗora shi. Wallahi bawan Allah na a sako shi daga gidan likita ce aka tunda babu takarda mai nuna ko da ina na ba za a sako shi ba. Kaga sai da ya biyo dole ta hannun mu ya zo ya kire lambar gata mu ya ce yana buƙatar a mai consulat, mun ka ta cikin urgence. An ka zo da ikon Allah da kuma taimakon gudunmuwar taimakon bayan Allah wanda ke cikin safara aka samu bawan Allah nan a jiya da muka zo bin takarda ce da shi da 'yan uwa ne aka samu kai tsaye aka masa wannan takarda, saboda takarda ce ta urgence wanda dole na in akwai urgence kai tsaye na wannan dama su safara wannan aikin su ne, wanda idan mutum da ya samu matsala ta shina gidan asibiti da ana so a sako shi babu takarda, wannan da ka zo kai tsaye na ana maka ita, ko kuma 'yan kwaso wanda ake so a hiddo daga cikin gidan kwaso, wannan takarda ce wadda kai tsaye in ka zo takanas ta Kano a safara ka gaya musu ga cikin lalurar da ake cikin urgence ne za a yi wannan takarda. Da haka ya samu ke jan hankalin matasan mu. Ku sani takarda gaba wata tsare ke gare ta ba, amma wani lokaci mutanen mu suna da ƙyaluwa. Ka zo ka tarar wani sai shi share shi kunnen uwar shi gobe da mata ɗaukar takarda ba. To da Allah da Annabi masu ƴan uwanmu matasan mu muna ƙara jan hankalin ku dangance da abin da ya shafi muhimmancin takardu. A kula, amma kana buƙatar wani ƙarin bayani muna aza number wayar mu A bisa wannan channel tamu domin ka tuntuɓe mu idan ma kana da wani ƙarin bayani ko kuma kana buƙatar kai takardar, za a kwatanta ma duk irin dokokin da za ka biya ka samu wannan takardar. Masu kallon mu da sauran mu, a nan zan karkata wurin wannan shiri insha Allah. A madadin abokan aiki na, ni Suleiman Asmanu ke cewa kuma assalamu, mu futa lafiya sai a mako na gaba.